إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 8 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda ya dace da 28 ga watan 12 shekara ta 2025. Wannan kuma Allah da shine kasat na 1052 cikin jeren karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam, ya azurta mu da amfanuwa da su. Ana kuma jin mu ne daga Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita Darul Hadisi makanta ce Albani asasa domin da awarsa da yake da awar salafiya. Allah idan nufi ji malam, Allah kuma ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. A makon da ya gabata mun kwana ne a karatu a babu hadisi Bani Nadir, babun tattaunawa abin da ya zo game da Bani Nadir, wanda su Bani Nadir mun cewa kabila ce min qaba'il Yahudi Madina, kabila ce daga cikin kabilun Yahuda wanda ke ƙauyuka zaune a garin Madina da ƙauyukan Madina. A makon da ya gabata mun ji 'yan muƙaddima ko kuma muƙaddima mai matuƙar muhimmanci da al-Imam Ibn Hajar ya gabatar mana game da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinci kansa bayan hijira a garin Madina, cewa kafirai manzon Allah tsinci kanshi ne akwai kafirai waɗanda an san abokan fafatawa ne, makiya ne, irin kaman Qurayshawa kenan. Sannan akwai munafukai wanda a zahiri suna tare da musulmi da manzon Allah, amma a baɗini suna tare da kafirai, su masu da manzon Allah ne. Sannan akwai kafiran da suna gefe ne, su ba su fito sun yaƙi manzon Allah ba, sannan ba su ga musulunci suna son manzon Allah ba, suna jira su ga ya ta kaya da manzon Allah a ƙarshe, amma suna kwaɗayin manzon Allah ci nasara su bi shi. Akwai waɗannan nau'in, kuma akwai nau'in waɗanda su kuma su ma ba su biya Qurayshawa ba, su kuma biya Yahudawa ko kuma munafukai ba, amma suna fatan a ci nasara kan manzon Allah. To wannan su ne nau'in kafiran da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zauna da su a garin Madina, ko kowanne da yadda manzon Allah ya mu'amalance su. Amma Yahudawa su manzon Allah ya yarjejeniya da su ne, ake alƙawarin zama lafiya da ba da kariya ga juna, amma duka sun bo sun warware wannan alƙawari ɗin, ba su iya kula da alƙawari ko da ƙwara ɗaya da aka ƙulla da su ba. Daga cikin irin waɗannan da suka warware yarjejeniya da aka yi su ne akwai ƙabilar Banu Nadir, ɗaya daga cikin ƙabilun wato Yahudawa Banu Nadir. Su ma an yi alƙawari da su, yarjejeniya cewa za su ba da kariya ga musulmi, za a zauna lafiya da su, su ma musulmi za su ba su kariya. Amma ƙarshe me faru? Za mu cewa sun yi nufin ma su kashe manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma Allah bai ba su nasara ba.
Malai cewa makharajin nabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi diyatir rajulaini wa ma aradu min al-gadari bi rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Sannan babun zai bayanin fitowar manzon Allah fi diyati rajulaini, saboda diyar wasu mutane guda biyu. Wato cikin musulmi ne, bai san an yarjejena da wasu kafarai ba, musulman ya je kashe wasu mutane waɗanda akwai yarjejeniya tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai zama su kabilar Banu Nadir din akwai alaka tsakaninsu da waɗannan mutane da aka kashe. Sai manzon Allah ɗauki sahabbai ya je Banu Nadir ɗin don tattaunawa yadda za a biya diyya waɗannan mutane da suke da alaka da su ta muhalafa. An fahimta mu? To sai ya ce wa ma aradu min al-gadar bi rasulillah, da kuma abin da suka nufa na yaudara da ha'inci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yadda abin da ya faru, da manzon Allah ya je kabilar Banu Nadir, da je garin su, ya ɗebi sahabbai sun tafi kan tattauna za a kan wannan matsala. Wani ɗan uwa ne musulmi je ya jabbo mota. Da haka tunda akwai jeje na manzon Allah ba zai saba alƙawari ba. Da suka je sai suka ce to aka yi kuskus, da haka duk inda ka je ka ga sun ware sai ɗan kuskus, to ka shiga taitayinka. Kuna mu'amala sai ga sun canza yare, a to shiga taitayinka in baka jin yaren su. Shi yasa annabi ya ce mene? Bai halarsa ko uku na tafiya bi su ware su magana, bai halarsa ba. To wannan ma'anar 100% kuna tafiya ko biyu kuna jin yare ɗaya bai ji, amma kuna jin yare kuke magana wa ɗaya, to bai halarsa ku ware ku canza yare ba. Ai wannan ya faɗari ma akan su ware ma ɗin ko? Ina fatan fahimta. So suka ɗan ware kuskusa, ashe tattaunawa da suka yi su Yahudawan sun ba junan shawara cewa to wannan dama ce ta faru a gare ku ba, da Allah ku sami irinta. Ga Muhammadu a garinku, ya je yaƙin Badar, ya shige, ya ce ya mutane sun shiga suna munafasa da ku akan kasuwanci da kaza da kaza. Sai wani ya ce to shi zai hau saman inda manzon Allah yake zaune, zai ɗauki narkeken dutse zai jeho manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kashe manzon Allah. Iyaka abin da iyaka ashe a biya diya, amma yaƙi ne dai za a huta a gama. Irin abin da suka shirya manzon Allah kenan. To wannan din ya wasa sai Allah ba manzon Allah labari ta mala'ika cewa ga abin da su wa'annan Yahudawa suka shirya yi maka. An banci wani abin ko? To manzon Allah, ina jin na ma ba da wannan kissa mako da ya wuce ko? Yawwa, manzon Allah sai mene? Sai maza sai tashi kamar zai je biyan bukatarsa haka. Su kuma sahabbai ba san me ke faruwa ba, suna nan suna zaune. Shi kuma wancan soko yana nan yana jiran manzon Allah ya dawo ya je ho mai dutse. Da sahabbai suka ga shiru shiru suka tambaya, sai aka ce an ga manzon Allah ya wuce garin Madina. Sannan su ma suka tafi. To suna zuwa ne annabi ya wasu labarin ga abin da ya faru. Sun shinye yaudara da makircin kashe ni ne aka sanar da ni tashi na bar wajen. Wanda a makon da ya gabata mun faɗi hikimomi na manzon Allah wajen ɓoye ilimin da ya samu na cewa za a kashe shi, yanda ya kuɓutar da kansa, ya kuɓutar da sabansa, ya magance matsaloli wanda da ya faɗa watakila a samu argument ko kuma ya zama yaƙi a lokacin da su kuma ƴan kaɗan ne kuma a garin Yahudawa ɗin. Amma sai da zai sai silale su ma suka fita daga can. Shine sai manzon Allah ya turo cewa to su tarkata ina su ina su su bar garin Madina, su bar garin su Bilad Bani Nadir, garin su bar garin nan. Ina fatan fahimci wani abun, saboda ga abin da suka shirya, asalin dalilin yaƙin kenan. Yahudawa sai mutu munafikan Madina suka ce masu a ai ka ku je ko ina, muna tare da ku. La in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la in utitum ko lanansurannakum wallahu ya'lamu nahum lakadibuna. Cewa in aka ce za a kore ku to sai dai a haɗa da mu a kora. Kaga ba ba a kore 'yan Madina ba. In kuma aka ce za a sa takobi a yaƙe ku, fa wallahi za mu shiga maku. Da haka ku zauna tun abin nan. Ina fatan fahimta. Annabi ya ɗauki sojoji aka tafi aka tsara garin wajen kwana 6 ba shiga ba fita. Ina wanda suka ce za su taimake su? Ba su taimake su ɗin ba, ba su fito ɗin ba. Dama Allah ya ce wala in nasaruhum la yawalluna al-adba la in ukhriju La yakhrujuna ma'ahum wala in qutilu la yansurunahum wala in nasaruhum fa la yullu adbara. Cewa in aka kore su ba su bi su ba, daɗin baki ne kawai. Idan an yaƙe su ba su shiga masu ba, in ma ka kaddara za su shiga, Allah zai ba musulmi nasara akan sai sun juya a guje sun gudu. Exactly abin da Allah faɗa kai ba. Don haka da manzon Allah ya ritsa kabilar Banu Nadir ya tasa su a gaba, to me faru? Sai ba su zo sun taimake su din ba. To ƙarshe dai da suka ga ba ta alabi ne kuma can dama ya Quraisha suna ta zuga su, ku da garinku da makaminku da iyaken ku an zo an fi ku ƙarfi a garinku, suna ta zuga su. Suka duk wanda suke ce za su taimake su nan ba su taimake su din ba. Wannan yasa sai suka da to za su bar garin, suka aiko manzon Allah, amma a bar musu alfarma shine da duk abin da raƙuma suka yi ɗauka na abinci da kuɗi da kaza da kaza a bar musu. Annabi ce eh, an ba ku kwana 3 ku shirya ku fita. Shi da suka shirya katanga su rushe da kafa su duk wani abu na ɓanna suna ta yi saboda mene? Kar su bar musulmi wani ɗan abin da su samu sauƙi. Suna cewa wai yanzu sai mu tabba gidan musulmi su shiga, sai a rushe wannan wajen, a rushe wannan wajen, suna ta ɓanna dai. Kamar da Allah ba mu labari, yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar. Da kan suke rusa gidajensu saboda mugun bakin ciki da mugun hasada da suke ta akan musulmai. Ina fata fahimta. Haula humul yahudu, wannan jama'a su ne ake cewa Yahudawa. Wannan shine ɗabi'unsu kuma shine halayensu. Abinda muke cewa shine daga cikin darsin za mu fara, za mu ƙara da shi a wajen yadda suke da wannan makirce makirce da riƙe tattalin arzikin duniya da waye da waye, dama can suna yi, amma wannan bai hana musulunci ya ɗaukaka ba, bai hana musulunci ya kai ya kawo yanzu mu ga muna yin shi kuma. Yau shekara 1400 abu gashi muna yin musuluncin, kuma a yau ma akwai suka musulunta. Ina fatan fahimta. Kuma gobe musulunta za a yi, har kuma cikin gidajensu wanda suka iya. Mun mutu abin ko? Wanda suka iya. Musuluncin nan na Allah ne, faɗa da Allah kuma ba zai yiwu ba. Eh, faɗa da Allah ba zai yiwu ba. Don zai ce zai yi, shi da Bahaushe ke cewa don da ya ce zai haɗe gatari, me za ka yi mashi? Sai ka riƙe mai ƙota ka zai ido ka gani, bismillah malam haɗe, ko ba haka ba? Haɗe muna gani, sai ka bar shiga ta ga ta ina gatarin zai shiga bakin. Sai ka kyara mutum ce zai faɗa da addinin musulunci. Ba fata fahimci wannan abu. Da haka wannan kamar da muka faɗa makon da ya gabata shine duk inda aka yi wata yarjejeniya da su to sai sun karya ta. In dai kafiri ne kai wata yarjejeniya da shi, aka rubuta aka ce an ƙa'ida kaza, ƙa'ida kaza, to ka kwan, kamar da muka ce ka kwana da ido ɗaya, ido ɗaya a buɗe, domin wallahi sai ya karya. Tunda an yi, an yi, an yi a duniyan nan mun ga suna karere wannan ƙa'idoji ɗin. Ina magana international law, dokar ƙasa da ƙasa. Ai dokar ƙasa da ƙasa har sararin samaniya ba dama a shiga sararin samaniya ka sai da izinin ka ko? Eh? Sai da izinin ka. Sai akwai yarjejeniya. An ka ce kai baka ɗau ƙasa tafi sararin samaniya ka ba, a ƙa'idar dokar ƙasa da ƙasa ba ba. Ba ga sun zo sun kawo mana hari, sun kawo mana hari Sokoto ba? Hmm? Sun kawo hari a Sokoto, an zo an saki bom a Sokoto da wura da abin nan da wani ɓangare na Kwara. Ko me Kwara ana zaman lafiya, su ko hayanin nan ma ba a yi Kwara. Ko? Ko mene to gashi na an kai hari a wajen. Ina ka'idojin ƙasa da ƙasa da ƙasashen Turai ke tuce cewa suna karewa? Ina ƴancin ɗan adam da ake maganar karewa? A wajen da aka kai hari ɗin, su ko irin kayanin matan ki damuwa ba su da shi, su ƙauye ma da aka yi hari Jabo. Kuma da aka yi harin madan aka yi daji ma inda ma za su yi yaudara, sai a je daji a saki wanda a ce to an samu ƴan ta'adda kidnappers. Sai aka je wajen kusa da wani asibiti, filin Allah ta'ala, sai aka saki bom a wannan wajen. Can kuma aka samu wasu ba su ga wani wajen bai wuce kilomita ko 20 ba, shi ma an saki wani, amma dai shi bai fashe ɗin ba, gashi nan an kama. Amma saboda munafuncin gwamnatin tarayya, a wai da izinin su aka zo aka abin nan. To ke gwamnatin tarayya da izinin ki a zo haka kurin a saki bom a wani filin Allah ta'ala? Haba, haba, haba gwamnatin tarayya.
Haba, ko kuna so kuna mutane cewa you are not capable ku shugabanci ƙasar nan ne? Kuna so kuna mana cewa bai cancanta ku zama shugabannin ƙasar Najeriya ba kenan? In an ce an kai wa 'yan ta'adda, ina suke? Ina wanda aka kashe din, a wani daji ne? Yanzu ba ƙarya, yanzu ne sai mu Google fu a buɗa mu gani. Ba inda za mu je daga nan za mu ja mu gani, to na wajen da aka ce an kai hari din. Ina fatan fahimci wannan abu. Wacin ƙasa ce na muke da irin wannan abu? Wanda ke babu laifi, tunda an ziga ku an juyin mulki a ƙasar Benin, kun shiga ba ta izinin ƙasa ba, kun je kun yi kane kane, kun yi uwa, kun yi makarɓiya. To kuma yanzu a shigo ƙasar ku ne ku ce ba ku yadda ba? Sai aka maku da hujjar dalilin ai kuma je kun shiga Benin ba da izini ba. Ko ba ka ba ne ba? Ina fatan fahimci wannan abu. Yau inda ma a ce wannan bom da Amerika ta ce ta kai hari, gwamnatin tarayya ta ce ta sani, yau da a Filato aka je aka sai a ce eh, nan ana rikici tsakanin musulmi da Kirista, an kai wa Kirista kariya kamar da ake da'awa. Inda a Benue sai a ce to yanzu eh, nan ma ana an kai kar, amma Sokoto da 98 ko 99% musulmi ne, to da wani Kirista ake rikici a wajen? Za a kai hari a wajen. Kuma a samu wani malami da sunan malinta, ga shekaru, ga kaza ga kaza, ya karyata wannan lamari. Anya ni wannan ba AI ce ta haɗa wannan magana ba ta Malam Sani Rijiyar, Malam Sani Jingir ne ko Malam Sani Jingir, shugaban Izalar Kaduna a Jos, Sani ha Jingir. Haba jama'a, Allah kyauta. In dai irin wannan shirin shugaban za a daɗe ana jamal jamal a cikin ƙasar nan kuwa. Allah ka tsare mu. Don haka wannan shine ya kamata mutane musulmi su sani. Akwai dokoki da aka kiro a duniya, international law. Ku sani international law ba sa aiki akan kowa sai kan musulmi. Ya kamata musulmin duniya sai Allah wadai su fita daga wannan ƙa'idojin ne kakaf, sai dai su kansu, domin ba wanda take aiki akan sai akan wa? Sai akan musulmi. Ga Netanyahu, kotun duniya ta ce ɗan ta'addi ne, a kamo shi, amma free, yana yawo ko ina a duniya, ba abin da ya faru shi ko a jikinsa. Asali ma ana ƙara kame genocide ɗin da yake yi a ƙasar Isra'il, abin Afghan, abin nan wata ke nuna Gaza. America akwai uwar munafunci a fa Gaza ɗin nan fa, akwai adadi mai yawa fa na me, na Kiristoci fa. A Iraki da idan America ta kai hari, akwai adadi mai yawa na mene, na Kiristoci. Su can Kiristocin can ba su daƙi a kare su ne sai na Najeriya. Wallahi tallahi ba ku ji ba da izinin Allah madaukakin sarki. Ni abin da nake, mu musulmi ne matsalar kanmu. Idan muka ba Allah da muka ba Allah, muka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka addinin da Allah ce, wallahi kamar da Allah ce, lan yadurrukum illa adhani, lan yadurrukum illa adha. Iyaka abu nasu dan cutarwa ne, amma ba su naka samu ba, sai da dan wani abu dan cutar ko lokaci kaza abin ya juye kansu. Kuma kamar da Allah ce, fa sayunfiquna summa takuna alaihim hasatan summa yughlabuna. Duk su gama kashe kuɗin su na shiryawa da tattalin makaman nasu, sai ya zama masa asara, kuma sai an ci nasara akan su. Haka Allah ya ba mu labari. Amma sharɗin shine idan mun yi abin da ya kamata na addinin musulunci. Allah dai ka samu dace. To kun ji wannan shine da ya ce wa ma aradu min al-gadar bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da yaudarar da suka so su da ha'inci suka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah ya amince akan yarjejeniyar da aka yi da su, ashe suna nufin su kashe shi ne. Qala Zuhri, Imamu Zuhri ke cewa an Urwa, ya samu daga Urwa, kanat ala ra'asi sittati ashhur min waqa'ati Badr. Shi wannan yaƙi da aka yi na Banu Nadir ya kasance a bayan wata 6 ne daga yaƙin Badar, qabla waqa'ati Uhud, kafin yaƙin Uhud ya faru. Yaƙin Uhud an shekara ta uku, shi kuma shekara ta farko zuwa ta biyu. To bayan wata 6 da yaƙin Badar shine aka yi wannan abin tsakanin manzon Allah da wannan Banu Nadir din. Wa qaulillahi ta'ala, sannan babu zai bayanin faɗin Allah, huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli kitabi. Allah shine wanda ya hidda waɗanda suka kafirce daga cikin ma'abota littafi, Ahlul kitabi, ma'abota littafi. Allah shi kyauta. Yanzu Allah ce da allazina kafaru min ahlil kitabi, wanda suka kafir cikin Ahlul kitabi. Amma yau muna ganin wanda sunan malantar musulunci Yana ta bi coci coci, yana tauna cewa ai daidai suke, wane ne wane, yana ta wasu kalmomi. Wannan shine Nura Yanya da Malam Alban ke kiran shi, wanda ake ce Nura Khalid. Allah shi kyauta. Su dan me za a ce a cire din a din cewa mu kafirai kafirai? To a ce da su mene? A ce da su mu'minai? Eh, na ji kalmomin da yake faɗa kamar yana nuna cewa mu'minai ne shi a wajen shi. To kuma ƙaryata Allah ne wannan. Dan Allah kira su da suna huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi. Allah shine ya fidda wanda suka kafarta daga cikin Ahlul kitabi min diyarihim, daga gidajensu. Wannan ana nufin Yahuda kenan. Li awwalil hashari, a kora ta farko da aka fara wasu daga gari, a kore su daga gari gaba ɗaya, shine awwalul hashari. Ay hushiru min diyarihim ila biladi Sham al-Adri'at. An kore su daga gari gaba ɗaya, aka sai suka taka garin. Sai malam Suratul Hashari wa ja'alu bin Isaqa ba'da Bi'ir Ma'una wa Uhud. Shi kuma Ibn Muhammad ibn Ishaq mai tarihi ya sanya wannan abin da ya faru ne cewa yaƙi marar da ya faru ne bayan Bi'ir Ma'una kuma bayan yaƙin Uhud. Yaƙin Bi'ir Ma'una shi kuma wasu ne ƙabilu cikin Larabawa suka zo suka bayyana cewa sun musulunta, suna so su yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne Ri'il da Zakawan, Lahyan, wasu ƙabilu ne na Huzailawa. Suka zo suka cewa manzon Allah sun musulunta, da haka manzon Allah ba su adadin mutane za su je su koyar da mutanensu kuma a yi da'awa cewa wajajen Najd akwai alama wanda su musulunta kaza da kaza. Annabi ya ɗauki makaranta guda 70 ya ba su, ya ce gashi nan ku je, wannan sun ishe ku karatu, in ma haɗi za a kai muku za su taimaka. Suna tafiya, ashe ba ga sarki, sai suka ba da sata amsa ga wasu ƙabilu, sai aka yi ca aka kashe waɗannan mutum 70 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine ma da yin kunuti, manzon Allah sai dai wata ɗaya na kunuti akan waɗannan ƙabilun gaba ɗaya. To shine sai malaki ta to wannan abin da ya faru na Bi'ir Ma'una, wato wajen da aka kashe wani mutum shine ake Bi'ir Ma'una, sunan wata rijiya ce a wani yanki tsakanin ƙasashen wajajen ƙabilar abunan Huzailawa. Ban san da ku na ga muku can wajajen in ka ba Arafa can yankin da aka ma can da ake cewa biladu su wannan Ri'il da Zakwan ɗin nan suke. To an zo wajen rijiya shine a nan aka tar aka kashe wannan al'ummomi guda nawa? Guda 70. Shine har ma sabi ke cewa an saukar da aya akan su ma cewa Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah, kuma sun ce Allah ba manzan Allah labari, kuma Allah ba manzan Allah labari ga abin da ya faru da su din. Da akwai wasu ayoyi da suke bayani kan waɗannan alqurra din, ana ce da su alqurra, amma daga ba an shafa waɗannan ayoyi din. Kun fahimta? Kenan akwai saɓani wajen ayyana yaushe aka yi wannan abun. Ikhraju ban Nadir an yi shi ne bayan Badar ko bayan Uhudu? Ibn Shihab az-Zuhri yana kallon an koran shi ne a yaushe? Bayan Badar. Ko shi kuma Ibn Ishaq yana kallon an kore shi ne bayan Uhud kenan. Ya kuma ci wani abun ko wannan alahi yalin malamai suna saɓani akan abun. Zahirin dai abun a watakila ruwa Ibn Shihab din ta kasancewa daidai cewa bayan Badar din ne. Amma kuma keke irin ka kallafa, domin sulhun da aka yi da manzon Allah ya je wajen kan wajen Yahuda mu aje a dai musu bayan Uhud ne aka yi. Bayan an yaƙin Uhud ne kafirai suka so su shigo, ka Qurayshawa suka so su shigo su shiga cikin Yahudawa, suka ziga su har suka so su manzon Allah wannan warware, amma suka warware alƙawarin gaba ɗaya. To alayi halin abin da yana ɗaukan fuska guda biyu, ko dai bayan Uhud ko kuma ne bayan Badar. Cikin malamai kuma masu rinja da bayan Badar ne, wasu kuma suna rinja da cewa bayan Uhud ne. Wallahu ta'ala alam. Malam Bukhari ce qala haddathana Saq bin Nasr qala haddathana Abdul Razzaq qala akhbarana bin Jurayj an Musa bin Uqba an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala حاربت قريظة والنضير فأجلى بني النضير وأقر قريظة ومن عليهم حتى حاربت قريظ وقتل رجالهم وقسم نساءهم وأولادهم وأموالهم بين المسلمين إلا بعضهم لحقوا بالنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فآمنوا وأسلموا وأجلى يهود المدينة كلهم بني قينقاع وهم راض عبد الله بن السلام ويهود بني حارثة وكل يهود المدينة.
Malici ya samu hadisi daga Ishaq ibn Nasr, daga Abdurrazzaq, daga Ibn Jurayj, daga Musa bin Uqba, daga Nafi, daga Abdullah dan Umar, Allah kara masa da kale ce harabat Quraizatu wan Nadir, da kabilar Quraiza da kabilar Banu Nadir duka sun yaki manzon Allah. Domin aka ce harabat, al-maf'ul bi mahdhuf wa taqad annabi sallallahu alaihi wasallam, mana sun yaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kabilu din. Fa ajla Bani Nadir wa qara Banu Quraiza. Ajla sai fidda Banu Nadir kenan, fa'ili shi ma mahzufi, taqdiru ne kuma a nan annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ai fa ajla annabiyyu Bani Nadir, manzo Allah sai hidda Banu Nadir daga garin su, wa qarra Quraiza, Quraizawa kuma aka bar su a garin su, wa manna alaihim, yi masu baiwa, aka yafe masu. Hatta harabat Quraizatu, har sai da karo na biyu Quraiza suka shirya yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqatal rijalahum, manzon Allah ya da sojoji aka kashe mazajen su, wa qasama nisa, aka kama matan suka zama bayi, annabi ya raba matan, wa auladahum, da ƴaƴansu, wa amwalahum, da dukiyansu, bainal muslimi, tsakanin musulmai, illa ba'dhum, sai ƴan wasu daga cikin su, lahiqu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa amanu wa aslamu, suka yi imani suka musulunta. Wa ajla yahudal Madinati kullahum, duk wani bai Yahuda da ke yankin Madina sai da manzon Allah ya kore shi daga wajen. Bani Qainuqa wa hum ra'du Abdullahi ibn Salam, daga kabilar Banu Qainuqa waɗanda dangin Abdullah bin Salam ne wanda ya musulunta. Wa Yahuda Bani Harisa, da Yahudan Banu Harisa, wa kullu Yahud Madina, kai da dukkan Yahudawa Madina, sai da aka gari babu wani Yahudi a nan garin Madina, da an kora su, arba su da garin. Malik qala haddathana Hasan ibn Mudrik qala haddathana Ibn Hammad qala akhbarana Abu Awana an Abi Bishr an Sa'id bin Jubair qala qultu li Ibn Abbas suratul Hashr, qala qul suratul Nadir, tabahu Hushaym an Abi Bishr. Malik ya samu ga Al-Hasan ibn Mudrika ibn Mudrikin qala hadathana Ibn Hammad, ya hadan Hammad ya da hadisin, qala akhbarna Abu Awana, daga Abu Awana, an Abi Bishr, daga Abi Bishr, an Sa'id bin Jubair, daga Sa'id bin Jubair, qala ce qultu li Ibn Abbas, wataran nake cewa malami na Ibn Abbas, suratul Hashr, ana gafata malam, kaga suratul Hashr ko ka ban bayar game suratul Hashr? Qala, sai malami na Ibn Abbas ya ce qul suratul Nadir, kace suratul Nadir kenan. Ina fatan fahimta. Ma'ana su sabai sukan kira da wannan suna suratul Nadir saboda kusan gaba ɗaya ta sauka akan wannan kabilan ne. Sai ce ta ba ahu Hushaymun an Abi Bishr, Hushaymu yawa Abu Awana mutaba'a, ma'ana ya roto na hadisin shi ma daga Abi Bishr. Allah samu dace. Malam ce qala haddathana Abdullah bin Abi al-Aswadi qala haddathana Mu'tamir an abihi sami'tu Anas bin Malik radiyallahu anhu qala كان الرجل يجعل للنبي صلى الله عليه وسلم النخلات حتى افتتح قريظة والنضيرة فكان بعد ذلك يرد عليهم. Wannan daga Abdullahi dan Abil Aswadi, daga Mu'tamir, daga babansa Suleiman kenan. Yace shi kuma da yaji Anas dan Malik, Allah kara masa yadda, kala ya ce kana rajulu yaj'alu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam nakhalat, ya kasance akan samu mutum sai ya sanya wa manzon Allah wasu dabinai, nakhalat, bishiyoyin dabina suna ke nakhalat. Shi dan dabina sunan shi tamru ko yawa, dan dabina sunan shi mai ne tamru, amma bishiyar fa nakhal. To sai a samu cikin ansara sai ya ce manzon Allah na baka bishiya biyar a gonata. Wannan sai ya ce manzon Allah na baka bishiya 10 a gonata. Ma'ana duk lokaci sai dai manzon Allah ya je ya sa ka kaɓo mai can wajen wanda yake ci da iyalansa da wannan bishiyoyi din. Kun fahimta? Sai ce to falan maftata Quraiza, lokacin manzon Allah ya ci Quraiza da yaki, wannan ne da kabilar Banu Nadir, wanda kuma su ne suka fi kowa yawan dabino. Su duk inda suka je, inda tattalin arziki kenan suke fara dafewa. Kun fahimci abu? Duk inda suka je na suke fara dafewa tattalin arziki, saboda samu ne ikon sarrafa ku yanda suke so, sai yanda aka yi da kai. Allah dai samu dace. Mun sha wannan karantawar jawo hankali kan irin wannan abu, amma ban san ƴan bayan me za su yi ba. Shine musulmi muna da yawan sakaci wajen game da halikar tattalin arziki. Muna da sakaci mai yawa wannan ɓangaren, kula da kyau.
Duk inda abin da yake mai mahimmanci mu tsaya mai tattalin arziki, sai ga an kau da kai, ba cika mai da hankali ba. Yanzu na ga ana tallan cewa Dangote zai ba da dama a sai da shi. Eh? Na ƙarya ne? A'a, ƙarya ne. Ka faɗaɗi magana ɗaya ne. Ƙarya ne ko gaskiya ne wannan? Zai sai da wannan, ai ya faɗa. Ya faɗa a filin magana ma, ba wai a rubutu, a firar da aka yi da shi. Kuma yana so arziki zauna dama, yana so haka ne 'yan ƙasa arziki ya sai da hannun jari, 'yan ƙasa da za su goyi bayan sa. To amma abin da aka duba sai ga ina mutanen mu game da abin. Yanzu ba mu sake ba shine za a waye ga dukkan waɗanda ba musulmi sai je su mene, sai su shi su ɗin. Sai ya zama to duk wani alfanu mai ƙarfi sai zama wajen su zai koma. Mu kuma mutanen mu na nan ba ruwan su. A yanzu kamata a ce masu kuɗin mu wani ya ware miliyan 100 ta siya, wani ya ware miliyan 1000, wani ya ware miliyan 2,000 na sayan shares ɗin. Eh?
Miliyan 2.
Eh?
Miliyan 2.
Miliyan?
Miliyan 2.
Eh, biliyan na ce. Wani ya ware biliyan 1, wani miliyan 500, wani duk miliyan, a je duk mutanen mu su siya su cika wajen. Sai a zo a ce to ai mu ba mu da depot a nan wajen, ya kamata a yi wa in aka zo taron council na abin nan sai a ce to ga mu da muke so a yi. Amma kaga ba ruwan mutanen mu da haka in aka zo taron nan sai duk abin da amfani da yake shi za su tabbatar a wajen. Amma mu kuma fa mu da arzikin namu amma ya juya amfani ya koma wajen wasu. Ina fata kun fahimci wannan abin. Disam haka ake tona abu. Ina tuna Abubakar Gumi, Allah ya kansa da rahama. Yake ba labari kamfanin giya ne fa, ya ce wani mai kuɗi je sa shi a wajen kamfanin giya. Mutum ya ce kuɗi giya, ya ce je ka sa. Ya ɗebi kuɗi masu yawa tun a lokacin ya zuba. Ya ce in an zo taro ka ce to ba buƙatar sai da giya, yanzu abin da ake buƙata a yi maltina, a yi kaza, a yi kaza. Kai da ke layin shiya, layin shiya ake cewa ko? To kan layin shiya kana da kai ma authority ne a wajen. Dole aka canza wannan tsarin daga wajen. To amma yanzu mutanen babu wannan hikima ɗin ma ka kira mutane kawai shikenan ba su kalli wannan abun ba. Wallahi kuma arziki za a samu mai yawa, harkar mai tana daga cikin suka fi kowace hanya kawo kuɗi. Ina buɗe akwai shares ɗin da na'am in za ka siya haɗari ne a rayuwarka. Ba tabbas a ciki, amma ka nemi ƙwararru suka saba ga maka eh wannan share ɗin babu matsala a siya. Wannan share ɗin babu matsala a siya. Yanzu a tabba kaga muna mun ce bankuna na riba ne. Amma ba mutanen mu a cikin balantan su kawo canje-canje. Ba tattalin arzikin mu a ciki. Ina fata kuma fahimta. So duk wani abu na tattalin arziki sai mu bar mutanen da su kane kane, sai dai mu ta ihu ko mu ce kaza da kaza. Siyasar da ta rage mana muke da ita, ita ma mata riƙon su kai na kashi ita ma. Eh mana, mu mata riƙon su kai na kashi. Allah sa mu dace. Da haka duk inda kuka ga harkar arziki ta faru ustazai, ku yi marmaza ku je ku daddafa wannan wajen. Ku shiga ku ƙware ku sanya ake wannan lamari ɗin, ku ƙware sosai a kai. Sai koya. Yanzu wannan aiki da ake wannan duniya AI ɗin da ake ta yi, wannan na bai ma san da ake ko da rubuta tambaya a ciki ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Wanda ya kamata ce matasanmu sun bi sun ƙware ne sosai a ciki. Saboda mene? Da ɗan gari kaci gari. Idan yaƙin ya koma ta wannan wajen ne tunda ana yi kuma yanzu, to mu muna da wakilai a wajen su ma su ta yi. A ta fafata, amma ba haka ba sai a mai da ƙarya ta zama gaskiya wallahi. Kuma kuɗin za a samu, ana samun kuɗi ta wannan hanya ita ma. So harkar tattalin arziki na ga cikin abin da ya kamata musulmi su mai da muhimman, su mai da hankali akai ƙwarai da gaske. Zama suna da tattalin arziki mai ƙarfin bala'i. To haka za su iya, da haka za su iya kare Benin, za su ba addinin su kariya. In dai man fawa ne Allah ya azurta mu da shi, ga munan burjik, muna da matasa mun fi kowa, muna da kaza mun fi kowa, masu basira mun fi kowa, in dai a Najeriya ne mun fi kowa masu basira a yankin nan namu ina gaya maka. To amma kakkace useless, amma dai akwai matsala. Allah ya shi kyauta. To annabi da ya zo, kuna ji, sai sahabbai suka ɗiban dabinai sai a ce wane sai ba mu zan Allah. Da fallan maftata Qurayza wa Nadir, da Allah ya sa aka ci Qurayza da Nadir yaƙi. Dama suke da tharwa, suke da tattalin arziki a garin.
An-Nadir kamar za mu zo mu ji, tunda ba a yaƙi ba, ijlai aka an kore su ne kawai. To sai zama dukiyar Banu Nadir gaba ɗaya ta manzon Allah ce. Kamar da Allah ba labari cikin suratul Hashir ɗin ko ma afa Allahu ala rasuli min ahli kitab min ko min ahli qura fa ma awjabtum alayhi min khairin wala rikabin walakin Allah yusalli rusulahu ala man yasha'u. Cewa wannan dukiya ta Allah ce, falillahi walir rasuli. Wannan dukiyar da Banu na Allah ne da manzansa da matafiya da talaka da sauran, sai zama dukiya ce gaba ɗaya tana hannun manzon Allah sai da ya da ita. Haka Allah ba mai manzon Allah wannan dukiya. To da haka manzon Allah ya raba Ahlul Baiti da yawa dukiyar nan, ya ba wanda Allah ya ce ba. Da aka ce bantar waje kuma da kanshi yake kula da gidansa. Aka ce daga lokacin yanan cefanen shekara ɗaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Fa kana ba'da zalika yaruddu alaihim, sai zama to manzon Allah bayan Annadir sai maida wa waɗanda suka bashi da binanca. Malam Bici, eh, ka bani bishiya 15, eh, ta gona waje kaza, to alhamdulillah Allah kawo buɗi. To je ka ci gaba da noma kayanka, Allah maka albarka cikin gonarka. Haruna, eh, kai kuma can a sabon garka bani, to je ka ci gaba. Wa annabi dai sai mai mada masa kayan su. Kun ji rahama ta manzon Allah. Dan Allah idan shugabanninmu ne ya za a yi? Za su dawo da wannan gonakin? Eh, yanzu ba gan duk wata ukuba da aka ce mana in muka yi kaza za a sha, suka in dai suna samun kaya ba su taɓa dawo da kayan nan ba. Duk wannan ihu da ake, in dai su za su samu kuɗi to ba ruwansu, ba abin da zai abu nan, duk ku gama ihu, tunda suna ganin daga duniya sai Lagos ko sun ba sa tunanin akwai ran lahira. Allah shi kyauta. To malam ce qala haddathana Adam qala haddathana Laysu an Nafi an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala harraqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nakhla ban Nadir wa qata'a wa hiya al-buwayratu fa nazalat ma qata'tum min linatin aw taraktuhuma qa'ima ala usuliha fa bi idhnillah. Wannan hadisi ga Ibn Umar aka samo shi, ya ce harraqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nakhla ban Nadir, manzo Allah da ya kona bishiyoyin dabino na kabilar Banu Nadir, wa qata'a, wasu kuma ya sassare su. Wa hiya al-buwairatu, shine wajen da ake cewa al-buwaira. Asalin buwaira ɗan rami da aka haka, amma ya koma sunan wannan wajen dabino na ne na kabilar Banu Nadir. Fa nazala, sai wannan aya ta sauka cewa ma qata'tum min lilatin, ai ba ku sare wata bishiya ba. Linatun sunan bishiya ne na dabino, suna da ajwa, kun fahimta, suna da bariya, suna da kuma wannan duk dabino ne kala kala. To a ciki akwai dabinan da ana ci a ajiye zama kamar abin, suna cin shi kamar abinci, amma shi linatu din bai da irin wannan siffa din. Shi yasa sai Allah ya kira sunan shi a nan wajen, bai ce ma qadatun min naklin ba, saboda abin da zai zama abincin mutane gobe zai dace manzon Allah ce ya sassare shi ba ko ya kona. Ina fatan fahimta. Amma wacce din dai tunda ita dabino ce, to amma tana da sifa ba a aje ta ta zama abinci da gobe, sai Allah ba dama aka sassare da a kona zukatansu game da kuɗi. Sai ce autaratu ma qaima, ko ma ba ku sare ko bar wannan dabino a tsaye ala usuli akan ginshikinta, fa bi illa wannan abun ba ku yi shi ba face da izinin Allah madaukakin sarki. Jama'a an fahimci wannan ko? Mun tattauna a kitabul jihadi game da irin wannan matsala, ya halasta a kona kaza da kaza. Mai san bayani sai koma can karatu da aka yi, mun wuce shi a baya. Malam sai qala haddathani Ishaq qala akhbarna Habban qala akhbarna Juwayri ibn Asma an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam harraqa nakhla bani Nadir qala walaha yaqulu Hassan bin Thabit وحان على سرات بني اللؤي حريق البويرة مستطير. قال فأجاب أبو سفيان بن حارث أدام الله ذلك من سنيع وحرك في نواحيها السعير ستعلم أينا منها بنزه وتعلم أي أرضين تدير. Wannan hadisi an samu daga Ibn Umar dai Allah ƙara masa yadda. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama harraqa nakhla bani Nadir, ya kona bishiyar dabinan Banu Nadir. To kaga annan waccan aya ta fassara mana me ake magana, linatu ake magana. Qala ya ce wala ha yaqulu Hassan bin Sabit, Saboda wannan ƙonawan ne ma Hassan bin Sabit yake waƙa cewa wahana ala sarati Bani Lu'ayyin, abin ya zama mai sauƙi akan shugabannin Bani Lu'ayyin. Sarat jam'i na sari wa huwa sayyid, an fahimta ko? Wa sadat, surat, sadat ko kuma ru'asa. To ya zama da sauƙi akan Banu Lu'ay. Su Banu Lu'ay din? Banu Lu'ay su ne kabilar Qurayshawa, Lu'ay ibn Ghalib. Kun fahimta? Bil Buwairati mustadirun, gobara da ta tashi a Buwaira. Ina ne Buwaira? Min bayan shine wajen dabinan Banu Nadir din. Mustatiran, tana tartsatsi. Wato wannan gobara ta tashi a wannan ƙauye na ƙabilar Banu a cikin dabinan tana tartsatsi. Wannan abin ya zama mai daɗi, mai sauƙi ga ƙabilar Qurayshawa kenan. Hassan yana yankar suwaye kenan? Yana yankar Qurayshawa. Ai su suka ziga Banu Nadir suka warware alƙawari. Ina fatan to yanzu gashi an ƙona arzikinsa, amma ba sai kawo musu abin nan ba. Sannan a the yana yanka suwa su Yahudawan wa'ancan da suka ziga ko kuka warware alƙawari, kuma gashi sun kasa kawo muku taimako. Kun fahimci wani abun ko? To qala fa ajaba Abu Sufyan ibn Harith. Abu Sufyan ibn Harith shi ma dan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kaman wa yake a wajen manzon Allah, domin ibn Harith ibn Abdul Muttalib ne ai. Dan kuma fahimci wani abun? To shi sai amsa cewa shi ma adama Allahu zalika min sani'in, cewa ai wannan abin da aka yi Allah ya sa ya dawama, shine adama zalika min sani'in, wannan abin da aka aikata Allah ya sa ya tabbata. Wa harraqa fi nawahiha as-sa'iru, kuma duk abin da ke gefen wannan Madina, wannan Waira din, to Allah ya ƙona abin wuta. Sa'ir shine wuta, ta ƙona duk abin da ke hagu da daman wannan Waira din. Me yake ishara nan shi kuma? Wato a je din mun ji din haka din, to Allah ya sa haka ya doma din, kuma haka din Allah ya sa ya bi ya ci dukkan garin ka da ke gefe din. Sata'lamu ayyuna minha binuzil, anan ne zaka gane wake kusa wake ne tsakaninmu da ku. Wa ta'lamu ayyu ardaini tadiru, anan ne zaka san cewa da ƙasar mu ta Qurayshawa Makka kenan, da garin ku na Madina kake wannan zambo akan shi, waye zai cutu kenan? Mu da muke wajen kilomita 100 kaza, ko ku da muke kilomita 10 ko abin nan wajen ku ba, irin Allah ya sa gobar ta shiga ba dai. Wato Abu Sufyan yana ishara kan cewa in ma cutuwa ne, ku ne dai mutanen Madina za ku cutu, ba mu ba. Allah sa kun gane abin. Shi Hassan ya yanke kan sun kasa cika alƙawari na mene? Na taimakon da suka ce za su yi masu, ko ba haka ba? Shi kuma na cewa eh to a ci gaba mana, ai consequence na abin akan suwa zai kare, akan musulmi ga abin da yake faɗa kenan. Allah shi kiyaye. Shi wannan Abu Sufyan aka ce dan uwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Abu Sufyan wancan fannin wanda mijin Hindu ba. Wannan Abu Sufyan dan uwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka je yaƙin Hunain, za ku tuna lokacin da sahabbai suka gudu a yaƙin Hunain, ai yana ga cikin wanda shi bai gudu ba, yana riƙe da dokin manzon Allah. Zaka an ce Abu Sufyan ya tsaya ya riƙe dokin manzon Allah, ana ta fafatawa da shi. To wannan Abu Sufyan din ne, ba wancan Abu Sufyan ibn Sakhar ba. Wancan Abu Sufyan ibn Sakhar ibn Harb ibn Umayya wane ne dange shi kenan. Shi ko wannan fa Abu Sufyan ibn Harith ibn Abdul Muttalib ne, dan uwa ne manzon Allah. Kaga a nan lokacin bai musulunta ba, amma da ƙarshe mene yana zuwa musulunta bayan fatuhu Makka, kuma Allah na tabbatar da shi kan addinin musulunci. Allah samu dace. Wannan abu ne shafin Nadir kenan. Insha Allah a nan gaba za mu buɗe a cikin lokacin da aka zo tafsirin wannan sura, za mu ƙara bayanai game da haƙiƙanin sura da tarihi yaƙin Banu din ya faru. Malam ce qala haddathana Abul Yamani qala haddathana Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Malik bin Aus bin Hadathan an-Nasri anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu دعاه إذ جاءه حاجب يرفع فقال: هل لك في عثمان وعبد الرحمن والزبير وسعد يستأذنون؟ فقال: نعم. فأدخلهم. فلبث قليلا ثم جاء فقال: هل لك في عباس وعلي يستأذنان؟
قال: نعم. فلما دخل قال عباس: يا أمير المؤمنين، اقض بيني وبين هذا. وهما يختصمان في الذي أفاء الله على رسوله من بني نضير. فاستب علي وعباس. فقال الرهط: يا أمير المؤمنين، اقض بينهما وأرح أحدهما من الآخر. فقال عمر: اعتدوا، أنشدكم بالله الذي بإذنه تقوم السماء والأرض، هل تعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا نورث ما تركنا صدقة، يريد بذلك نفسه؟ قالوا: قد قال ذلك. فقال عمر على عباس وعلي فقال: أنشدكما بالله، هل تعلمان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك؟ قال قد قال ذلك؟ قال: نعم. قال: فإني أحدثكم عن هذا الأمر. إن الله سبحانه وتعالى قد خص رسوله صلى الله عليه وسلم في هذا الفيء بشيء لم يعطه أحدا غيره. فقال جل ذكره: وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، إلى قوله قدير. فكانت هذه خالصة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم والله ما احتازها دونكم ولا استأثرها عليكم، لقد أعطاكموها وقسمها فيكم حتى بقي هذا المال منها. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينفق على آل نفقة سنتهم من هذا المال، ثم يأخذ ما بقي فيجعله مجعل مال الله. فعمل ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم حياته. ثم توفي النبي صلى الله عليه وسلم، فقال أبو بكر: فأنا ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقبضها أبو بكر فعمل فيه بما عمل به رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنتم حينئذ. فأقبل على علي وعباس وقال: تذكران أن أبا بكر عمل فيه كما تقولان؟ والله ما يعلم إنه فيه لصادق بار راشد، والله يعلم إنه فيه لصادق بار راشد تابع للحق. ثم توفى الله أبا بكر، فقلت: أنا ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر، فقبضته سنتين من إمارتي، وأعمل فيه بما عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر، والله يعلم أني فيه صادق بار راشد تابع للحق. ثم جئتماني كلاكما وكلمتكما واحدة وأمركما جميع. فجئتني، يعني عباس، فقلت لكما: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا نورث ما تركناه صدقة. فلما بدا لي أن أدفعه إليكما قلت: إن شئتما دفعته إليكما على أن عليكما عهد الله وميثاقه لتعملان فيه بما عمل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وما عملت فيه منذ وليت، وإلا فلا تكلماني. فقلت ما ادفعه إلينا بذلك، فدفعته إليكما، أفتلمسان مني قضاء غير ذلك؟ والله الذي بإذنه تقوم السماء والأرض لا أقضي فيه بقضاء غير ذلك حتى تقوم الساعة، فإن أجزتما عنه فادفعا إلي فأنا أكفيكما. To, wannan hadisi gashi nan. Malaki haddasana Abul Yaman. Abul Yaman ya ba mu hadisi. Akhbarna Shu'aib, Shu'aib mu hadisi an az-Zuhri, ga Imam az-Zuhri. Qala ce akhbarni Malik ibn Aus ibn Hadathan. Malik ibn Aus dan Hadathan ya ba shi hadisi anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Cha Sayyidina Umar dan Khattab, Allah kara masa yarda, da ahu ya kira shi, ya kira wa kenan? Malik ibn Aus ibn Hadathan ko? Id ja'ahu hajibuhu yarfa'u, sai ga mai gadin Sayyidina Umar wanda ake cewa Yarfa'u ya zo wajen Sayyidina Umar din. Faqala, ya ce: hal laka fi Uthman wa Abdurrahman wa Zubair wa Sa'ad? Ka yadda a ba da izini ga Usman da Abdurrahman da Zubair da Sa'ad yasta'zinu, suna da izini, ka yadda a ba su dama? Qala na'am. Sai da Umar ce eh, a ba su dama su shigo. Fa adkhilhum, shigo da su. Falabitha qalilan, to sai zauna tsawon dan wani lokaci kaɗan.
Thumma jaa, sannan sai zuwa kenan shi wancan mai gadi na Sayyidina Umar din kenan, mai suna Yarfa'u kenan ko. Faqala, ya ce, hal laka fi Abbas wa Ali yas'adinan? Shin ka yadda a shigo da Umu Abbas da Aliyu, su biyun suna neman izinin shigowa wajenka? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Falamma dakhala, lokacin da su biyun suka shiga, qala Abbasun, sai Abbas Allah ƙara masa yarda ya ce, ya amiral mu'minina, ya amir mu'minina, iqdi baini wa baina hadha, kai hukunci tsakanina da wannan. Wato sai nuna wa kenan? Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yarda. Wa huma yaqtasimani fil ladhi afa Allahu ala rasuli, alalin su biyun da Aliyu da Abbas suna husuma, suna ja'in ja, fil ladhi afa Allah, game da abin da Allah ya ba manzon Allah na dukiyar fai'u, na waccan ganima ta kabilar Banu Nadir. Kun gane? Ma afa Allahu, ai ma atahu Allahu kenan, ala rasulihi min Banin Nadir, na dukiyar Ban Nadir. Fasabba Aliyun wa Abbasun, har sai da kai musanyen baki, Aliyu ya aibata Abbas, Abbas ya aibata Aliyu. Kaka ce zagi a nan wajen, saboda al'adab ma'ahuma. Kun fahimta? Domin ka ga maka ka ce zage zage, ai Allah tsara Aliyu ya zagi uwan mahaifansa ko kanin mahaifansa, tunda shi Abbas kani ne na mahaifin wane? Sayyidina Aliyu. Abbas ibn Abdul Muttalib, Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Ina fatan fahimta. So ba zai yi zage shi, amma me yake nufi fasabba a nan wajen? Sai kan ga danganta zuwa ga aibata juna, duk da mai riwaya bai so specifically ya ce wani ya ce kaza, wani ya ce kaza ba. Ina fatan fahimta. Amma dai magana ta ɗau zafi, kamar da zuwa cikin ruwa sai Muslim kan ku a Muslim cewa magana murya ta yi zafi sosai, haikatan aibata juna. Ya hamma Abbas din an nakalto wasu maganganu ya faɗa game da Sayyidina Ali dan Abi Talib marasa daɗi, wanda har malamai suka ce wannan abin da Abbas ya faɗa ba zai yiwu a danganta Sayyidina Ali dan Abi Talib wannan magana din ba. Ina fatan fahimta. Me ya faru? Za mu zo mu ji da Umar ya ba su gonan ne, kan gona ne da aka ba su gonan, sai ya zama Aliyu shi ya fi kazar-kazar, shi Abbas tsoho ne. Sai Aliyu ya zama to, amma a wajen gadon gona kuma wajen shugabancin shi Abbas ya fi ƙarfi, domin shi baffan manzon Allah ne, shi kuma asibi ne. Kuna jin yaran ayi? Shi baffa ne, shi asibi, ma'ana zai iya cinye gadon dukiyar manzon Allah ba shi Abbas, a matsayin shi na wan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Shi ko Aliyu dan baffa ne, tunda shi ma yana iya cin gado. Ina fatan fahimci wani abu. Amma aula zakarin, mafi cancanta, mafi kusa shine Abbas din. Amma da aka je wajen gona, aka je ana operating wajen kula da gonar, da yanda aka san, sai zama Aliyu participating din shi ya fi yawa a cikin harkar gonar, har ya zama Abbas ya kuma ba jin daɗi. Aliyu zai yanke shawara akan wasu abubuwa, yayi kaza, yayi kaza kaza, abinda shi kuma Abbas ya nuna to wannan fa ba bakere ne, shine abin da ya kawo husuma ɗin nan, shi bai yadda ba. Dan me Aliyu zai riƙe ragama gonar gaba ɗaya? Allah sa kun fita abin da ya kawo kenan. Amma za mu zo mu ji alƙawari sai na Umar yayi da su cewa ga yadda za ku yi da gonar nan. Allah sa mu dace. To shine sai ya ce faqala rahat, wa'annan jama'an da ke zaune a wajen Sayyidina Umar sai suka ce, su ne ar-rahat, su Zubairu da Uthman da Sa'ad nan, kun fahimta? Suka ce, ya amiral mu'minina, ya kai amiral mu'minina, iqdi bainakuma wa arih ahadahuma min akar, kai hukunci tsakaninsu, ka hutar da ɗaya daga cikinsu. Ma'ana kaman wannan shawara ta cewa madadin ka bar abun a hannun su biyun, ka ɗauka ka ba ɗaya kawai a cikinsu, ko ba haka ba? Ko kuma kai hukunci ka ce wani ke da gaskiya, wani bai da gaskiya kenan. Kaga wannan abin yana da wahala gaskiya. Sai ya ce fa qala Umar, sai Umar ya ce tadu ku da tsakana daga attuda, ku ba a hankali tukuna, ku ba a hankali. Na sadaka, kun san annabi ya faɗo wannan cewa mu annaba ba a gadan mu, duk abin da kan bari sadaka ne. Yuridu bi zalika nafsahu, annabi na nufin shi kan shi. Qalu, suka ce, qad qala zalika, babu shakka annabi ya faɗo wannan karatun. Fa aqbala Umaru ala Abbas wa Ali, sai Umar ya waiwai kalli Abbas ya kalli Ali.
Faqala, sai ce an shidu kuma billah, ina gama ku da Allah, hal ta'alama, ba ku bayani game da wannan lamari. An fahimta? Duk lokaci ya ƙure, mallah ya sa abin nan. Bari mu yi haƙuri sai mu bar shi, sai in Allah kai mako na gaba sai mu tashi a daidai wannan waje. Abin daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.